الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Muna cikin wannan littafi na Nujumul Huda. Mun tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: uridat alayya al-umam fa ajidu an-nabi yamurru ma'ahu nafru, wan nabi yamurru ma'ahu al-asharu, wan nabi yamurru ma'ahu al-khamsatu, wan nabi yamurru wahdahu. Fa nazartu fa idha sawadun kathirun. Qultu: ya Jibrilu, ha'ula'i ummati? Qala: la, walakin انظر ila al-ufqi. Fa nazartu fa idha sawadun kathirun. Qala: ha'ula'i ummatuka, waɗannan su ne al'ummarka. Wa ha'ula'i 70,000 quddamahum, la hisaba alaihim wala azaba. Qultu: walima? Qala: kanu la yakta'una wala yastariquna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Anan muka tsaya, shafi na 34. Faƙala Ukasha, Ukashatu sai ya ce da manzan Allah bin Mahasanin, faƙala sai ya ce: ud'ullaha an yaj'alani minhum, ya Rasulallahi, roƙa min Allah ya sanya ni ina ciki. Ƙala, sai manzan Allah ya ce: Allahumma ja'alhu minhum, Allah ka sanya Hukashatu daga cikin waɗanda za a ba wa al'umma mutum 70,000, kowane 70,000 zai ceci 70,000, ka sanya Hukashatu a ciki. Sun maƙama rajulun, sai wani mutum ya tashi, wani mutum akhar, wani mutum daban, ba Hukashan ba kenan. Ƙala, sai ya ce da manzon Allah: ud'ullaha an yaj'alani minhum, ni ma roƙa min Allah ya sanya ni ina daga cikinsu. Ƙala, sai annabi ya ce: sabaqaka biha Hukasha, Hukashatu ya rigaye ka. Wa qala al-hafiz fil fatihi ba'da kalamin: wa qad waqa fi ahadithin ukhra anna ma'a 70,000 ziyada, cewa tare da 70,000 ɗin nan da aka ambata wanda za su shiga aljanna babu hisabi babu iƙabi, kawai aikinsu in sun tashi a ce su zo su tafi aljanna. Wallahi al'ummar annabi ce ta samu wannan. Ana ji na? Saboda haka lalle al'umma mu gano cewa Allah ya mana wata irin baiwa, baiwar da Allah yi mana ya yarda mu zama mutanen manzan Allah, al'ummarsa. Ina yawan ba da misali, misalin da nake yawan bayarwa, da Allah wannan yaron shugaban ƙasa ne, ya sunan shugaban ƙasar ma? Tunubu ko? Tunubu. To shi da Allah yaransa wanda yake na kusa da shi, ana ji, ba sai wa gwamna tsawa ba, zai masa? Zai iya masa? Nura, baka ce komai ba. Sai yi wa gwamna tsawa, yaron Tinubu wanda yake na kusa da shi, haka ne ko? In ba a isa ba sai ya kira shi yana neman alfarma ya zai gan shi ko? Haka ne? Nuruddin, ban ji ka amsa ba, ban ji ka amsa ba. Haka abin yake? Ba shi da? A'a, abin da nake nufi, idan aka ce wannan yaron shugaban ƙasa ne, ai a ƙa'ida na mulki gwamna ai gaba yake da shi, haka ne? Amma ɗamfaruwarsa da shugaban ƙasa sai ya sa gwamna ya nemi alfarmarsa, haka ne? Me ya janyo mar girman da har za a kama kafa da shi? Girman ubangidansa. To a duniya akwai waɗanda Allah yi wa ni'imar Ubangida irin namu? An ji? Kowa zai nemi alfarmanmu. Idan Allah ya tashi alƙiyama, Allah na cewa wal wazni yawma idhinil haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimuna. Za a ce da annabawa su zo, ku kai annabi, ka yi wa mutanenka, ka gaya musu abin da na ce da kai? Zai ce, ya Ubangiji, na sanar musu. An ji? Sai Ubangiji ya ce da su, ku ya sanar muku? Sai su ce bai sanar musu ba. Mu ɗin sai mu ce da Allah, ya Ubangiji, ya sanar musu. Sai ku kuma su waye? Mu ne ummati Muhammadin. To ku da ba ku zo zamanin baya kuka sani? Eh, ya zo mana a cikin littafinmu wanda Allah ya ce la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Duk abin da ka gani a cikin Alƙur'ani gaskiya ne. An fahimta ko? Duk abin da ka gan shi a cikin Alƙur'ani gaskiya ne. Babu wani abu wanda za ka gani wai ka ga akwai alamun wato dukunkune a ciki. A'a, haka abin yake. Allah ka ya gaya mana cikin Alƙur'ani cewa Annabi Nuhu ya ce inni da autu qaumi laylan wa nahara falam yaziduhum du'a'i illa firara. An gane ko? Dai sai mu faɗa mi shaida kan annabawan, kuma a buga mana stamp abin da muka faɗa daidai ne. Kaga alfarma ko? Annabawa za su shiga alfarman mu, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An fahimta ko? Kamar yadda na kwatanta muku, wancan yaron shugaban ƙasa ai ba girmansa ba ne, girman ubangidan nasa ne ko? Mu ma duk wanda kaga yana isuwa, ya isa a wajen Allah, ba wai akan kansa ba ne ya kai isuwar. An gane? Arzikin manzan Allah shi ne yasa ya kai shi, ya kai isuwar. An gane ko? To saboda haka za a ce bayan mun ba da shaida akan kowane annabawa, to idan aka zo kanmu, mu kuma shi manzan Allah da kansa ne zai mana shaida. Da Allah ba gata ba? An gane ko? Da kansa zai. To annabi yana ba da labari idan Allah ya tashi alkiyama a cikin al'ummarsa mutum ɗaya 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 70,000. Ana ji? Da Allah ku buga mun calculator, ku buga mun 70,000 sau 70,000 nawa za ta baka? Miliyan na biliyan 4, biliyan 4. Waɗannan su ne Allah zai ce da su ku shige, babu hisabi, ba iƙabi, ba wani bincike da za a yi musu. Allah zai ce ku shige. Nawa? Biliyan 4 ya kamar yadda faɗa da wani abu. Ana ji na? Biliyan 4 da miliyan 900, kaga wajen biliyan 5. Allah zai ce su shige aljanna. Kaga sun fi mutanen Najeriya na Afirka ko? To Allah zai ce a shige. To sai manzan Allah ya ce da Allah, ya Ubangiji, ya yi min kaɗan, ka ƙara min mana. Sai ya ce da manzan Allah, ya Rasulallahi, bayan na bawo da wannan zan ƙara ma. Ya ce, to ya Ubangiji, me za ka ƙara min? Ya ce zan sake kamfata uku, in sake kamfatowa. Kamfatar da Ubangiji zai yi da hannun zati, in ya kamfato Zai iya doubling ɗin wancan dukkan fata ɗaya so ba adadi. A sake sai ya yi kamfata so uku. Duk waɗannan da zai yi za su shige aljanna bila hisabin wala iqabin. Allah isa muna ciki. To wani zai ce, to idan aka gama sai me? Sai a zo a yi hisabi. Idan aka fara hisabin kowane mutum, duk duniya, duk halitta, har mala'iku, manzan Allah sai ya cece su. Shi yasa ai dole a nemi taimakon manzan Allah. Hisabi, wato ceto na farko shine Ubangiji bayan ya tara al'umma gaba ɗaya zai banza da ita tsawon shekara 50,000. To ko da shekarun 50,000 ayyamin lahi ne ko ayyamin duniya? Ko ayyamin duniya ne, a ce shekara 1000 so 50 kowa yana tsaye, ai ba ƙaramar hisa, ba ƙaramar azaba ba ce wannan. Kowa yana tumbur gurlan, kowa tsirara ba kaciya. Nana Aisha ta ce da manzan Allah, ya Rasulallah, ashe za a yi abun kunya, ga siriki ga sirika. Manzan Allah ya ce, in ka gana yaya kake? In kana gane wai wacce riga ka sa, wai a bebe take ko a sarari, ai normal kake. Ba haka ba ne? Ai ba za ma ka gane waye a kusa da kai ba, shi ma bai san waye ba. Saboda tashin hankali na alkiyama ai ba na wasa ba ne. Wallahi kowa ta kansa yake. Ita ce ake ce mata yawmur rasulu. Yawmur rasulu, wannan ranar ta annabi ce. Yawmur rasulu, babu wani mahaluki da wannan ranar zai ce tasa ce sai manzan Allah. Cewa yake ana laha, ana laha, ana laha. Wannan ranar ta alkiyama ta wace? Bayan an gama shekara 50,000, sannan za a ce da sannan manzala bayan an yi wannan shekarun, ana ji? Sannan al'umma hankalinsu zai taso su ce to bari su fara zuwa wajen annabi, wani annabi, annaba Adamu, kai ne uban mutane, kai ne kaza, kai ne kaza, ka cece mu daga wannan masiba da bala'i da muke ciki. A zo a yi hisabi, wanda zai shiga wutar ma, in wutar za a tafi ma a tafi wutar, in aljannan ma za a tafi aljanna. Ka san bala'i ya kai bala'i ko? Sai ya ce shi a'a, wallahi tsoron Ubangiji yake, saboda Ubangiji ya yi shiru, kada in je in ta da tsohon balli. Ce dama zo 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 zo, ba na ce kar ka ci bishiya ba, ka ci? To tunda ka ci yau zo. Ya ce sai dai a tafi ga annabi Nuhu. Annabi Nuhu a je masa, kai ne farkon annabi manzo, kai ne wanda kai shekaru kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, a game masa. Ya ce to me kuke so? Ceto muke. Ce kai, ina tsoron in tinkari Allah. Ni fa na ce da halittarsa, rabbi la tazar alal ardi min alkafirina dayyaran. Haka ne ko? Ce to ina tsoron kan Ubangiji ya tada wannan ballan. Haka za a tafi har a zo kan annabi wato Ibrahim, a zo kan annabi Isa, da a zo daga ƙarshe duk abin da ake nuna muku gazawar kowa a wannan ranar banda manzan Allah. To sannan idan an je wajen manzan Allah, menene kaza da kaza da kaza da kaza, ce ka ce mai ana laha, wannan ranar tawa ce, ni ne nake da ita, ni Allah ya bawa. An fahimta ko? Saboda haka sai a yi ceton da za a yi. Bayan an gama ceton, za a zo a ajiye sikeli, za a fara da sallah, wanda Sallarsa ta kyau, a shiga a ce ya shige. Wanda ta yi aka samu akasi, a ce tafi wuta ko shekara miliyan 1 kawai ka yi, sannan a fito da kai a ci gaba. An gane? To bayan an gama hisabi, kowa ya shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta. To sannan maza Allah ya sake fitowa ya daga aljanna ya sake dawowa wuta ya yi ceto. To yanzu in ya shigo wutar, ba maganar sallah, ba maganar azumi, ba maganar aikin haji, ba maganar sada zumunci, ba maganar, zai ce misqala zarratin minal imani. In dai akwai misalin ƙwayar zarra na imani a zuciyarka, to a fito da shi. Allah ka azurta mu da imani. Cewa aka yi saboda ceton da manzon Allah zai yi a wuta, wallahi shaiɗan sai ya dinga ɗage in ya ji annabi yana kai fito, kai fito, kai fito, sai ya dinga ɗaga yana haka. Ko annabi zai ce da shi fito, dan ya ce fito, fitowa zai, kuma ya tsira. An fahimta ko? To yadda shaiɗan ya cutar da mu malam haka, ana ji ko? Ai gwanda ya ji ba daɗi ko? Anna ma'a 70,000, cewa tare da 70,000 ziyada alaihim, akwai ƙari akan haka, shine 70,000 times 70,000. An gane ko? To sai aka ce fa fi hadisi Abi Huraira inda Ahmadu wal Baihaqi wa Ahmad fil ba'si min riwayati Suhail bin Abi Salih an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sa'altu rabbi, na roƙi Ubangiji, fa wa'adani, ya alƙawaranta min, an yudkhila aljannata min ummati, cewa za su shiga aljanna daga al'ummarka 70,000, mutum 70,000, ma'a kullu alfin, tare da kowace 70,000 alfan, la hisaba alaihim wala azabin, babu azaba, babu iqabi, babu hisabi. Fa zakara al-hadisi nahu siyaqi hadisi Sa'id bin al-Musayyab an Abi Hurairata sani ahadith al-babi wa zada fastazattu rabbi fazadani ma'a kullu alfi 70,000. Na roƙi Ubangiji ya ƙara min, sai Ubangiji ya ƙara min tare da kowace dubu za a bani 70,000. Wa sanaduhu jayyidun, wannan sanadinsa mai kyau ne. Wa fil bab an Abi Ayyuba inda Tabarani, wa an Khuzaifa inda Ahmad, wa an Anas inda al-Bazzar, wa an Thawbana inda Abi Asim. Fa hazihi turuqun yuqawi ba'daha ba'dan. Wannan hanyoyi ne waɗanda shashi yana ƙarfafa shashi akan wannan hadisin, cewa tabbas Allah zai ainihin ceci, wato zai tsallakar da mutane 70,000 so 70,000. Waja fi hadisin ukhra akthar min dhalik, a wani hadisin kuma za a samu sama da haka. Fa akhraja Tirmidhi wa hasanahu wa Tabari wa Ibn Hibban fi sahihihi min hadisi Abi Umamah al-Bahili, cewa an karbo daga Abi Umamatul Bahili, rafa'ahu, ya ɗaga wannan hadisin zuwa ga Annabi. Wa adani rabbi, Ubangiji ya alƙawarta mun, an yudkhila aljannati jannata, cewa zai shigar da aljanna, zai shigar da aljanna min ummati, daga al'ummata, 70,000, mutum 70,000, ma'a kullu alfin 70,000, tare da kowace 70,000 70,000, la hisaba alaihim wala azaba. Wa thalathatu hasiyatin rabbi, Ubangiji yayi min ƙari da ainihin kamfata ko kuma ɗiba wato sau uku. Wa fi sahihi Ibn Hibbana aidan wa Tabarani bi sanadin jayyidin min hadisi Utuba bin Abdin nahu bi lafzin summa yashfa'u kullu alfin, sannan kowace dubu, fi 70,000, cikin 70,000. Summa ya hasi rabbuna thalatha hasiyatin, sannan Ubangiji ya sake ɗiba bi kaffihi, da tafin zati, Wa fihi, a cikin wannan hadisin ne, fa kabbara Umaru, sai na Umar ya kabbara lokacin da annabi ya faɗa, ya ce bayan Ubangiji ya bani mutum 70,000 za su shiga aljanna. A cikin mutum 70,000, ana ji, za su 70,000 za su sake cetar 70,000, kowane mutum zai ceci 70,000. Idan ka haɗa an gama. To sannan sai manzo Allah ya ce a ƙara mun. Sai Ubangiji ya ce to zan ƙara ma, zan sake ɗiba mutum dubu, zan sake ɗiba. Idan na ɗiba sai na ce wannan ɗaya kenan, sai in sake, sai wannan ɗaya kenan, wannan sai in sake, sai an gane ko? Sai na Umar ya kabbara, ya kabbara, Allahu akbar. Me yasa yi? Faqala annabi, babban annabi ya ce, inna 70,000, haƙiƙa mutum 70,000, yushfi'uhumullahu fi abaihim, wato Allah zai ba su ceton iyayensu wa iyayensu maza, wa ummahatihim, da iyayensu mata, wa asha'irihim, da danginsu. Wa inni arju, manzo Allah ya ce ni ina ƙaunar an yakuna adna ummati asiyatin, cewa mafi ƙasa a cikin al'ummata, mafi ƙasan daraja, waɗanda ba koman kowa ba, an fahimta ko, can ƙasa, Allah ya sanya su cikin wato kamfatan nan ta Ubangiji. Ba a gane ba? Ba a gane ba? Waɗanda za a ceta, ai za ka zaton irin manya-manyan sahabbai na kusa da manzan Allah, an gane ko? Za su tafi da shauran masu daraja a gurin Allah. To manzan Allah ya ce, ina ƙauna. Idan manzan Allah ya ce ina ƙauna, to tabbas ne abin. Za a ba shi ceton wato mafi ƙanƙanta, to Ubangiji zai tarkata su su ma gaba ɗaya, ɗebo su ya ce duk su haye. Abin da mutane ya kamata su guje su tsere da shi, ana ji, duk rintsi, kar ka yadda ka cuci wani. Cutar halittar Allah za ta hana ka ka shiga ceton manzan Allah. Ana ji na? Zalunci. Idan kuma shugabanci Allah ya baka, a harkar kana shugabanci Allah ya baka, ka gane ba dabara ka bace, ba wayo bane, ba kuma cancanta bane. In Ubangiji zai bada shugabanci, ba cancanta yake dubawa ba. O'o, shi mu ne muke da wasu ƙa'idodi ko? Sai mutum yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, za a yi mar. Haka ne? Shi kuma Ubangiji yana da wani sharaɗi? In ya ga dama, wanda bai isa ba sai ya ɗaga shi, wanda ya isa kuma sai ya ƙasa da shi. Kai a zahiri zaka ce ai wanda ya isa ne ya kamata ya sama ko? To Ubangiji in ya ga dama sai ya ƙasa da na sama, na ƙasa kuma ya sama da shi. In ya ga dama na ƙasan ya sake ƙasa da shi, in ya ga dama na saman ya sake sama da shi. Ba doka akan Allah, komai daidai ne. Mu kuma a wajenmu akwai daidai, akwai kuma ba daidai ba. Haka ne? To shi Allah wanne ne daidai a wajensa, wanne ne ba daidai ba? Akwai abin da ba daidai ba a gurin Allah? Akwai abin da in yayi za a ce Allah wannan ba daidai yayi ba? Wane ne mai cewa yayi daidan? Waye mai cewa bai yi daidan ba? Kuma Ubangiji in yayi so yake ka ce yayi daidan? In bai yi daidan ba, tsoro yake kar kai mar open eyes? Yana tsoron wannan? Wa akhrajahu al-hafizu ad-diya wa qala la a'lamu lahu illa, ni ba ban san wata illa akan wannan wato hadisin ba. Qala illatuhu, sai dai illarsa al-ikhtilafu fi sanadihi, sai dai saɓani a cikin sanadinsa. Fa inna Dabarani, domin Dabari, akhrajahu, ya fidda shi min riwayati Ibn Salim, haddathani Amir bin Zaid annahu sami'a Utuba, thumma akhrajahu min tariqi Abi Salim aidan, فقال حدثني عبد الله بن عامر أن قيس بن الحارث حدثه أن أبا سعيد الأنصاري حدثه فذكره وزاد. قال قيس: فقلت لأبي سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace naji daga manzan Allah. Qala, ya ce sami'tahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Ya ce ka ji shi daga manzan Allah? Qala na'am, ya ce wallahi na ji. Qala wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa zalika yastaw'ibu muhajira ummati wa yuwaffi Allahu baqiyatuhum min a'rabina. Ubangiji zai cika, zai hada da muhajirai na ga al'ummarsa, kuma ya cika shauransu daga cikin wato a arabina, shine larabawan ƙauyenmu. Wa fi riwayat ibn Abi Asim qala Abu Sa'id fa hasbuna inda Rasulullahi, ya ishe mu a gurin Annabi, fa balaga, ya isa 4000,900,000. Gashi nan ya kawo yadda kuka buga lissafin, shine mutum biliyan 4,900,000,000. Haka yake ko? Shine 40,900,000, mutum biliyan 400,000 wa tis'a mi'a alfin da mutum miliyan 900. Ya'ani min addi hasayatin, daga ƙidayar hasaya kenan. Wato malamai suka ɗan yi ƙoƙari suka ce to suna ganin wannan hasaya ɗin, wannan adadin Ubangiji zai sake ƙara wa manzon Allah sau uku, biliyan 400,900,000. Da Allah, wannan adadin idan ka auno shi zamanin manzan Allah, anya duniya tana da wannan adadin ma a zamanin Annabi? Duniyar gaba ɗaya zai yiwu tana da wannan adadin jama'ar? Yanzu wannan adadin jama'ar, ƙasashen da za ta ci za ka ƙidaya kafin ka haɗa wannan adadin da yawa, haka ne ko? Da yawa. Ban sani ba ko Najeriya, da dai na san kimanin adadin yawan mutanen Najeriya ana maganar miliyan 200 da wani abu. Na me? Idan aka yi ko? Miliyan nawa? To, kaji ya buga, tiriliyan 13. To, in ka auna da Allah wannan hadisin, ana ji na? Tiriliyan 14. To yanzu idan za ka buga, da Allah idan aka shiga za a buga, mutanen duniya za su kai wannan adadin? Tiriliyan fa, na? Biliyan na? A'a, wannan adadin biliyan 4 times 3. Amma ku gane times 3 ɗin, times 3 ɗin, in ka yi times 3 sai ka haɗa shi da wannan kuma. An gane? Times 3 ɗin, in ka ce biliyan 4, an gane, times 3, bayan ka gama sai ka ɗauko wancan biliyan 4 da dubu da miliyan 900, sai ka sake haɗa su, sai a ce so nawa? Sai a ce sau huɗu. Eh, in aka yi sau huɗu kenan ko? Biliyan 19, biliyan 19, biliyan 19. To amma abin da muke zato, idan wannan ya tabbata, an gane, aka ja Ubangiji ya mana haka, ya ja, to ina jin 'yan tsirari ne za su rage. A idan aka tashi alkiyama aka ja wannan adadin, ragowar da aka bari ba su kai waɗanda aka ja ba, amma fa da yawa. Amma mutanen da suke a yanzu Sun fi na da yawa fa. Akwai unguwoyin da a yanzu shekara 30 da su ta shige babu unguwar, babu unguwar. Yanzu mu ɗauka, mu ta'alla mu ɗauka maƙociyarmu nan 'yan shana, shekara 30 da ta shige, ai sai 'yan ai ƙauye ne ma, 'yan guraren ba su da yawa, haka ne? Amma yanzu idan aka ce ka ƙidaya mutanen da suke nan, kai ka ce daga cikin gari ne. Sai safiya ta yi, ka je babbar hanyar su ka tsaya ka ga yadda mutane suke fitowa. Haka ne ko? To Allah ya sa mu dace. Waɗannan abubuwa duk abin da ake ta faɗa, wai abin da ake so ka gane, ka gane tsananin girman falalar da Allah yi mana. An fahimta ko? Kawai abin da ya kamata ka yi, ka kula, a kula da shi shine, jama'a, a kula da wasu abubuwa da zan faɗa yanzu. Dirrintsi, dirrintsi, in kana so ka zauna da Allah lafiya, ana jina, wallahi azim, kar ka yarda a haɗa kai da kai a cutar da bayinsa. Ana jina? Akwai saɓan Allahn da wallahi istighfari ba ta maganinsa. Wallahi in za ka zauna ka shekaru kana istighfari, Allah ba zai kalle ka ba. Daga ciki akwai cutar bayansa. Cutar nan fa, a haɗa kai da shi kai a yi masa wani abu wanda zai ji ba daɗi a ransa, shi ma cuta ne. Wallahi a guje wannan, saboda Ubangiji yana da bayinsa wanda ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Wani ma Allahn su sun yarda da Allah, amma bai su san cewa Allah ma ya ba yan buga musu tambaya, ni ma na yarda da ku. Wallahi akwai wanda kana taɓa shi, wallahi ba za ka cika da imani ba. Wallahi bai tsaya iya nan ba, wallahi bayan ka ma ba za ta yi kyau ba. Idan za ka yi saɓanka, ya zama lalle sai ka yi saɓan, ka je ka yi saɓanka tsakaninka da Ubangiji. Idan ka saɓa wa Allah kai da shi kai masa, to wani saɓan baka ankare ba ma, sai ka je lahira kana tunanin za a kama kai, ce ai tuni na yafe, tuni na yafe ma. Akwai lokacin da Ubangiji yake bonanza, ya ce na yafe duk wanda imin kaza lokaci kaza, na yafe. Wani ma kana kabari zai ce duk wanda ya yi wani laifi yanzu yake cikin wani azaba, na ɗauke masa wannan abin, na yafe mara. An fahimta ko? Saboda haka a yi taka tsantsan. Sannan a kiyaye wato zunubin da idan ka aikata shi kuma sai ya ruso ma wani aikinka na gari. Akwai abin da idan ka yi, wanda rana ita zan faɗe shi, zan faɗi wasu daga ciki, wanda idan ka yi ɗaya sai ya rusa ma, daga cikinsu akwai wanda in ka yi sai ya rusa ma kyawawan aikinka na shekara 40. To waɗannan abubuwa ya kamata a tsatsallake: sallah akan lokaci, bin iyaye akan abin da suke so, ba akan abin da kake so ba, matuƙar ba saɓan Allah ba. An kiyaye ko? Idan aka kula da waɗannan, girmama mutane, mutunta mutane, duk abin da za ka yi wa Allah, duk abin da za ka yi wa Allah, ko ka ce duk abin da za ka yi wa manzan Allah, in dai so kake ka yi wa annabi wannan abin, annabi ya ce shi kaiwa, to mutunta masa al'ummarsa, mutane, kimanta su, daraja su, mutunta su, taimaka musu. An gane? In kai haka, to Allah zai ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, musamman taimako, mutum yana cikin wani yanayi, kana da ikon da zaka cire shi, cire shi. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Ba fa cewa i ma damal muslimu ba, ba maganar musulmi, ba maganar kafiri, duk wanda yake cikin wata musiba ko yake cikin wani yanayi, Ka cire shi daga cikin wannan yanayin, Allah ya ce shi ma zai shiga cikin lamarinka. Fir'auna ya shekara 40, Annabi Musa ya shekara 40 yana zazzaga wa Fir'auna mummunar addu'a Allah ya halaka shi, Allah bai kula shi ba. Ya ce, ya Ubangiji, ko baka ansa ba ne? Ya ce, na ansa Musa, na ji shiru. Ya ce, ai ba zan halaka shi ba yanzu, saboda yana yin wasu abubuwa wanda duk wanda yake yi zan ba shi taimako na. Menene? Ya ce, ka fara roƙata na cire masa wannan taimakon da yake. Daga cikin taimakon da yake yi akwai ciyarwa, wanda da al'umma musamman Kanawa, idan ka zo a da shekara 40 da ɗan ɗoriya, idan ka zo Kano ko ba ka da gida, za ta ma gida, za ta ma riga, za ta ma wando, ba ka da matsalar abinci. Idan almajiri ne kai, nufi masallaci, nan da nan za a gaya makota, a wani bakon malami ne ya zo, za a kama breakfast da safe, za a kama na rana, za a kama na dare, har sai ka bayar ma kai. Idan kwa za ka tafi, za a haɗa ma abin da ya fi ƙarfin kuɗin motarka. Lokacin da suke yin wannan, ba a zauna lafiya ba. An gane? In dare ya yi, ba za ka fita daga kamar daga nan zuwa bakin titi, sai ka ƙirga maciya da daddare ta fi uku. Wanda idan ka zo shigewa, tsaya ka wanke hannunka ka je ka sa hannu, ba matsala. In kai salamu alaikum, a ce bismillah bismillah. Haka ne, wani idan bai samu cin abinci ba, wannan gurin zai je, a nan zai yi sallah. In yayi sallah sai ya ɓake Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In an kawo abincin sai ya tsaya, sai ka ji mai gida ya ce, kai kai fa muke jira. Sai assalamu alaikum, sai ya kama ya ci. An gane, ya ci ya ƙoshi. Ba zai yiwu a Kano a wannan lokacin da safe da rana da daddare baka ci abinci ba, zai yiwu ba. Da aka yi haka, sai Allah ya kare, ya sa mata wata kariya. Da suka daina wannan, sai ya cire wannan kariyar. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yanzu da zaka ɗau wata ɗabi'a, kana da gida, ka ware kwano ɗaya, ka nemo wani almajiri, ka ce kana bara? Ya ce eh. Ce to daga yau ka daina yi, kan ganka ka yi bara. Da safe idan dankalin Turawa ne da shayi kakkaura ake haɗa ma, ka ce a haɗa ma biyu. Idan ya zo, ka ce da wannan almajirin, kai zai ka buɗe wancan ka ɗiba. Da ya buɗe sai ya ce wannan ne, saboda ba na almajirai ba ne. Ba haka ba ne? Abin da aka fi bawa almajirai shine cakal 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 da jagwalgwalen yara, sai a ce alma. Ba haka ba ne? To in za ka bayar, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Idan za ku bayar, ku ɗiba abin da kuka fi so. Duk lokacin da za a baka abinci a gidanka, tunda kai ka nemo, ka ce a yi biyu, wannan almajiran ya zo ya ɗauka, ya yi gefe, ba na jin ma zai fita daga soro zai tsaya, don kan wani almajirin ya sa man rani. Haka ne? Zai shiga farin ciki? Zai shiga? In dai har Allah zai wa mutum rahama saboda ƙuda, ƙuda, yaya ɗan adam kuma zai zama? Ƙuda ya tsaya yana tsotsan tawwada, mutum ya tsayar da hannunsa, ƙudan ya gama sha ya tashi, saboda tausaya masa, Allah ya ce ni ma na yi ma rahama saboda kai masa. Yaya ɗan adam? Da safe kai haka, kuma wannan abin da za ka yi shi babu abin da zai rage ma. Dan Allah, duk wanda zai ci abinci a gidansa sai ya ce abin da aka kawo masa na abinci a yi biyu, an yi biyu, wannan almajirin ya shigo ya ce ɗauki. Da rana an yi biyu, wannan almajirin ya ce ɗauki. An yi da daddare, wannan ya ɗauka. Ya sanya wa kansa haka, arzikin wannan da kake ciyarwa sai Allah ya hana babu a gidan, sai Allah ya hana babu, sai Allah ya kare ka. Duk lokacin da ka zama ungo, kana da ungo, kana da alkhairi, to shi ma alkhairin Allah zai taho. Idan aka baka shugabancin local government, Sai a baka grant wanda zai ishe ka. Idan kana shugabancin local government, sai aka yi sama da kai, sai aka kai ka state ka zama gwamna, sai a baka grant wanda ya fi na local government. Haka ne? Gwargwadon yadda ka kwaso za ka riƙe al'umma, gwargwadon yadda Ubangiji zai kamfato shi kuma ya baka. Amma da zarar kana tsoron yi, kana ganin cewa misali kan fa ka faɗa matsala, kar fa ka shiga wani abu, kar fa ka shiga kaza, an fahimta ko? Wallahi kamar kiran talaucin ne sai ya zo. Amma ka ɗauka Allah ne mai yi. Duk wanda ka fato kake yi, kai dai ka yi dan Allah, shi kuma Allah yana nan, kuma hanyoyinsa suna da yawa. An fahimta ko? A kula da waɗannan. Abin da muka faɗa daidai a ciki, da ba iya abinci ba, wallahi da ko kasuwa ka je za ka tarar da randa da kofi a kai, rijiyoyi ba za su ƙirgu ba, an gane ko? Amma alhamdulillahi, yanzu na ga mutane suna ƙoƙarin yin borehole, su ɗan fito da ɗan kai ɗaya biyu, mutane su dinga ɗiba. Alkhairi ne ba ƙarami ba, an fahimta ko? Alkhairi ne ba ƙarami ba. Jama'a, kowa fa yayi ƙoƙari ya gyara lahirarsa. Kun ga 'ya'yan da muke haifa yanzu, zaman kansu suke fa, ko zaman mu suke? Zaman kansu suke. Da zarar ka mutu, za a ga mutum yana ta kuka, yana dara kwana 7, kwana 40, shekara 1 yana addu'a. Da zarar shekara 1 ya manta da kai wallahi, sai ɗaiɗaiku. Da Allah, ba haka ba ne? To ka yi wa kanka, ka creating ɗin abin da Allah ba zai manta da kai ba. Abin da yake haƙƙi na kanka, na 'ya'yanka, yi ƙoƙari ka sauke. Idan ka sauke, ruwansu in ba su yi ma addu'a ba, dubunsu za su yi ma. An fahimta ko? Saboda haka ka yi ƙoƙari, ka iko kake da shi wanda za ka yi wani abu, yi ƙoƙari ka yi. Kuma a guje wa yin abin da zai ruguza aiki, shine riya. Duk abin da za ka yi, in dai Allah za ka yi wa, ka yi shi a ɓoye. Ballantana a zo ana kamba maka, ka yi kaza, ka yi kaza. Wani abun ma kar ka faɗa. Misali, masallaci ne, a'a, makaranta ce, sai babu wanda ba zai iya samun abin da zai iya wa addini hidima da shi ko kuma ya yi sadaqatul jariya ba, babu shi. Bari ba ku misali. Mutumin da yake ɗaukan albashi 100,000 dala, zai iya sayan fanka? Zai iya sayan fanka ya yi sadaka da ita fi sabilillahi? Zai iya yi? Shikenan, saba a wata ɗaya ba, a'a, saba a wata ɗaya ba. Yanzu takan kai nawa? 40,000. Tsaya ka ji. Ai idan ya tashi, ana ji na, yana yi yana ajiyewa, yana yi yana ajiyewa, yana yi yana ajiyewa. Ranar da ya gama ya ɗauko ta, sai ya ce da Malam Nuruddin, a masallaci kaza ko a makaranta kaza na shiga, na ga wata fanka ta tsaya, da Allah ka je, kar ka gaya wa ko liman ɗin, kar ka gayawa ko shugaban makarantar, kar ka gayawa. In ya ce da kai menene, waye ya sa, ka ce wani bawan Allah ne ya ce baya son a faɗi sunansa. Kai kuma bayan an gama ka zo kai sabe ka tabbatar tana nan. Eh, tana nan, alhamdulillah. In dai har za ta wulga, mutum su ji daɗi a jikinsa, ya ji daɗi, ya ji daɗi a alkhairi, an gane, ya yi, to kai ma kana cikin wannan alkhairin, an gane? Kai ma Allah zai sanya ma abin da za ka ji daɗi a ranka. Idan fa ka mutu, duk abin da yake account ɗinka ba naka bane. Duk wata kadara da kai aje ba taka bace. Kuma 'ya'yan nan ba za su iya cewa in an zo rabon gado, da Allah mu cire masa kaza, mu masa wata sadaqatul jariya. Misali, ya bar biliyan 1, da Allah mu cire miliyan 100 mu masa abu kaza. A nan za a ga ana ja in ja, ba haka ba ne? Kai da Allah, kai da Allah, kai da Allah, kai in an baka naka kai masa, ba haka ba ne? Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya gyara abin da yake tsakaninsa da mahaliccinsa, an gane ko? Komai ƙanƙantarsa. In kana ɗaukan 10,000, ka cire 10% na 10,000. Nawa ne 10% 10,000? 1,000 ko? Idan kana lissafi, ka ce wannan 1,000n ba taka bace, ta addini ce. Ko ‘'ya'yanka da matanka kar su sani. A'a, Wannan 1,000 ta isa kai abin da ita? A bata, kana aje ta, kana booking ɗinta, ranar da ta taru je ka yi. A'a, ba za ka iya ba, amma kana da wanda in ka ce da shi yayi abu kaza zai yi, sa shi yayi. In yayi abin da duk aka bashi na lada, kai ma kana nan. Sannan duk wani abu in sadaqatul jariya ka sa shi yayi, wannan sadaqatul jariyan da ka sa shi yayi, kai ma ka yi wa kanka sadaqatul jariya. Idan ya mutu shekara 100 wannan abin yana tafe, kai ma ka mutu shekara 100, yadda aka bashi haka za a yi ta baka. An fahimta ko? An samu alkhairi ko ba a samu ba? To muna roƙon Allah, Allah ya taimaka mana, Allah ya shiga cikin al'amuran mu baki ɗaya, da mu da ku baki ɗaya. Allah ka azurta mu da yin aikin alkhairi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Istighfari 11, Allah ya shafe sayyi'ar mu, Allah ya tabbatar mana da hasana, Allah ya sa mu gama.